Wato al'amarin siyasar duniya wani abu ne mai matuƙar ɗaura kai. Biyo bayan a baya-bayan nan masana da dama na hasashen cewa kamar akwai wani yanayi da zai iya alamta cewa akwai munafurci a tsakanin siyasar duniya. In ba ku manta ba, sanin kowa ne cewa ƙasar Iran ba ta da babbar aminiya ta kasuwanci da alaƙa wadda a baya-bayan nan ma sama da a cikin shekarar 2024 ɗin da muka fita daga cikinta, an ƙulla wata yarjejeniya ta tsaron ƙasa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. So amma sai wani abu ya tabbata wanda ya ɗaure wa masana da dama kai masu bincike cewa akwai wani abu da alamta tamkar akwai alamar munafurci a cikin tafiyar. Abin da ku ya faru shine fiye da shekara guda da wasu adadin watanni, za mu iya shekara ɗaya da rabi haka, bai kai shekara 2 ba, ƙasar Iran ta yi ta fafutuka da faɗi tashin ganin cewa ƙasar Rasha ƙarƙashin mulkin shugaba Putin ta amince da siyarwa da ƙasar ta Iran wasu manya-manyan jiragen yaƙi wanda ake kira da suna F-35 fighter jet, tare kuma da wani S-400 makami wanda ya kasance air defense system ne domin tsaron sararin samaniyar ƙasar ta Iran. To amma ƙasar ta Rasha ta yi ta jan ƙafa, ta yi ta jan ƙafa gurin ba da tsaiko, gurin ƙin kammalar wannan ciniki tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ita birnin na Moscow na Rasha. Wanda abin bai tabbata an kawo waɗannan jirage da wannan S-400 na air defense system ba, ba kashi ƙasar Iran ba har zuwa lokacin da wannan yaƙi ya kace mai tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Kuma sanin kowa ne cewa ƙasar Iran fa ta kasance babbar mai taimakawa ƙasar Rasha gurin dukkan nasarorin da take samu a baya-bayan nan yaƙin da ya kace mai tsakanin fadar Kremlin da kuma Kyiv, ma'ana tsakanin shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine da kuma Vladimir Putin na Rasha. Wanda ƙasar ta Iran ta taimaka da wasu jirage wanda take kerawa a cikin gidanta, ma'ana wannan drone ɗin da suke ce masa suicide bomb drone, wanda idan ya kai hari shi ba abin da yake jefawa, baki ɗayansa yake tsunduma a guri kawai ya ƙona bakin wake, bomb ne a jikinsa sai guri ya tashi. Wanda ƙasar Rasha ta samu manya-manyan nasarori ta hanyar amfani da wannan jirgin akan ƙasar Ukraine. Sannan kuma ƙungiyar NATO tana matuƙar gargaɗi akan yin amfani da waɗannan jirage, kuma jiragen sun kasance mallakin ƙasar Iran ne, a cikin ƙasar Iran ake sana'anta su, kuma Iran ce ta aike da Rasha taimakon su tun a farkon fara wannan yaƙin. Amma abin da zai ɗaure maka kai, me yasa ita ƙasar Rasha ta ita amince ta siyayya, ba ma fa taimako ba ne ba, siyayya ce, siya za a yi da kuɗi a tura waɗannan makamai, amma aka ta kawo tsaiko tsaiko har ya kasance wannan yaƙin ya mamaye ƙasar Iran. Wanda an tabbatar da cewa duk da ƙasar Iran tare da taimakon ƙasar Pakistan ta taimaka da injiniyoyi gurin daidaita makamin air defense system na ƙasar Iran, wanda shi take amfani tun tsawon gwamman shekaru da suka shuɗe a baya. Aka injiniyoyi suka taimaka da ƙasar Pakistan gurin gyara wannan air defense system na Rasha ƙasa da awanni na Iran, ƙasa da awanni 8 da fara kai mata farmakin farko da ƙasar Iran ta yi. Amma ƙasar Rasha har zuwa lokacin da dawowa daga hutun tsagaita wutar nan da aka yi bata amince da tura waɗannan makaman ba. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sai ga ƙasar China a baya-baya, mako guda da cewa an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, sai ga China ta amince da tura manya-manyan jiragen C-10 C, J-10C ɗin nan wanda ƙasar Iran ta siya a hannun China, sai gashi an tura da su har guda 40, tare kuma da ƙarin wani HQ9 Air Defense System mallakin ƙasar China. Sai gashi an tura da waɗannan jirage cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce sati 1 zuwa sati 2 da tsagaita wuta ba. Dole mu ba ƙasar China a wannan ɓangare. Sannan kuma wani babban abin mamaki shine ya kasance ita ƙasar ta China, ina nufin ita ƙasar ta Rasha, sai gashi ƙasar Rasha cikin abin da bai wuce kwana 7 da bayanin tsagaita wuta ba, ta karɓi bakuncin shugaban ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu a fadarta da ke Kremlin, bisa wata tattaunawa da take alakanta kasuwanci da kuma ci gaban diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Abu ne mai matuƙar ɗaura kai wanda har masana da dama a lokacin suka dinga kiraye-kirayen cewa tamkar akwai cin amana biyo bayan riƙe hannu da shugaba Putin ya yi na ƙin taimakawa a cikin yaƙin. Kasancewar akwai alaƙa mai girma ta tsaro da kuma wasu abubuwa da suka kasance na ci gaban ƙasa a tsakaninsa da ƙasar Isra'ila. Kuma dama shugaba Trump na Amerika fa ya ayyana haka cewa Moscow ba za ta taimaka wa ƙasar Iran gurin shiga faɗan da yake wakana tsakanin ita da ƙasar Isra'ila ba.